علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 26 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 15 ga watan 5 miladiya ta 2015. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 47, kuma za mu tashi daga kan aya ta 65, walaƙad alimtumul ladzina i'tadaw minkum fis sabt.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah ta'ala ya ce, walaƙad alimtumul ladzina i'tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Walaƙad alimtumul ladzina i'tadaw minkum, haƙiƙa kuma lalle haƙiƙa kun san waɗanda suka wuce iyaka daga cikinku dangane da sha'anin Asabar. Faqulna lahum, sai muka ce da su, kunu qiradatan khasi'ina, ku zamo birarruka kuna ƙasƙantattu. Faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha, sai muka sanya wannan wato jirkitarwar ta zama hukuba ce ga abin da yake gaba gare ta, wa ma khalfaha, da abin da yake bayanta, wa mau'izatan lil muttaqin, kuma ta zama wa'azi ga masu tsoron Allah. Allah ta'ala yana magana da Yahudu na zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yana ba su labarin wani abu wanda ya faru ga iyayensu. Mai ba su labarin nan kuma annabi ne ummi, wanda bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba. Shi yake ba su labarin wani abu da ya faru a can baya tare ga iyayensu, wanda wannan shi yake nuna cewa annabin Allah ne, Allah ta'ala ne yake masa wahayi, domin in ba haka ba babu yadda za a iya san wannan labari, tunda ba tare da Yahudawa yake zaune ba, sannan ba karatu yake ba, ba rubutu yake ba. Ya ce, wala qad alimtum allazina i'tadaw minkum fi sabti, haƙiƙa kun san, haƙiƙa ku kun san waɗanda suka yi ta'addanci suka wuce iyaka daga cikinku, wato daga cikinku ku Yahudawa, iyayenku waɗanda suka gabace ku, kakanninku waɗanda suka wuce iyaka, suka wuce umarnin Allah dangane da sha'anin Asabar. Al-i'tida'u, abin da ake nufi da shi shine mujawazatul hadd shar'i ko mujawazatul hadd. Da zarar ka ƙetare iyaka to kayi abin da ake kiran shi ta'addanci, wanda ana nufin nan iyaka ta shari'a shine suka yi abin da Allah ta'ala ya hana su yi na yin aiki a cikin ranar Asabar. Imam Muslim ya fitar da hadisi a cikin ingantaccen littafinsa daga Abu Hurairata, Da Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya yarda da su, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa: adallallahu anil jum'ati man kana qablana, fa kana lil yahudi yawm as-sabt wa kana lin nasara yawm al-ahad, فجاء الله بنا فهدانا الله ليوم الجمعة، فجعل الجمعة والسبت والأحد، وكذلك هم تبع لنا يوم القيامة، نحن الآخرون من أهل الدنيا والأولون يوم القيامة المقضي لهم قبل الخلائق. النبي صلى الله عليه وآله وسلم ya ce Allah ya ɓatar da waɗanda suka gabace mu gabarin ranar Juma'a. Yahudawa suka riƙe ranar Asabar, Nasara suka riƙe ranar Lahadi. Faja Allahu bina, sai Allah ya zo da mu, mu musulmi, fahadana Allahu li yawmil juma'a, ya shiryar da mu ga ranar Juma'a. Faja'ala al-jum'ata, ya sanya jerin ya kasance Juma'a, wasabta sai Asabar, wal Ahad sai Lahadi. Saboda haka Juma'a za ta fara zuwa, sannan Asabar, sannan Lahadi. Wa kadhalika hum taba'un lana yawm al-qiyama. Annabi ya ce to haka nan suke a bayan mu ranar gobe kiyama, mu ne a gaba, su za su biyo baya. Nanu al-akhiruna min ahli dunya. Annabi ya ce mu a duniya mu ne ƙarshen zuwa. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ƙarshen al'umma, baya ga ita babu wani annabi da zai bayyana ya zama ya dasa tashi al'ummar. Al'ummar Annabi ita ce ƙarshe. Ce mu a duniya mu ne al'ummar ƙarshe, wal awwaluna yawmal qiyama, amma mu ne kuma a farko ranar gobe kiyama. Al maqdiyu lahum qabla al khalaiqi, waɗanda za a yi musu hukunci, Allah ta'ala zai musu hukunci kafin ya yi wa kowa a cikin halittunsa. Da haka za a fara da wannan al'umma, sai an gama mata hukunci, sannan za a saurari sauran al'ummomin da suka gabata. To kaga a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Yahudawa sun zaɓi ranar Asabar. Da suka zaɓi ranar Asabar, duk da cewa an musu ishara zuwa ga ranar Juma'a, amma saboda kangare wasu kuma da rashin rabo da rashin dacewa, da yake laban da dacewar namu ne mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai suka yi zaɓen tumin dare, sai suka zaɓi Asabar. Da suka zaɓi Asabar, sai Allah ya ce to ya haramta musu yin aiki a wannan ranar. Saboda haka sai dai su zauna a gida su yi ta ibada, amma ba za su fita aiki ba. Manomi ba zai tafi noma ba, ɗan kasuwa ba zai tafi kasuwancinsa ba, ma'aikaci ba zai tafi aikinsa ba. Kowa zai zauna a gida, duk ma abin da zai yi zauna ya a gida, amma ba zai je ko ina ba. Mu musulmi ba a yi mana wannan katangar ba. Allah ta'ala bai hana mu mu yi aiki ko mu yi wata sana'a a wata rana daga cikin ranakun sati ba. Saboda haka za mu ga hatta ranar Juma'ar da aka zaɓa mana, Allah cewa fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Idan aka gama sallah to ku warwatsu a doron ƙasa, kowa ya je ya nemi abincinsa. Saboda haka kaga ashe babu maganar cewa akwai wata rana da aka yi maka katanga, aka iyakance maka fitar ka neman arziki, ka je ka nema a duk sanda kake so. To amma su ba haka ne Allah ta'ala ya yi musu ba, saboda sassaɓanin da suka yi wa annabawansu. An nuna musu a Juma'a, amma saboda kangarewa suka ƙiyarda, to sai suka zaɓi Asabar. Sai aka ce to kun yi zaɓin tumin dare, don haka an haramta muku yin wani aiki. To akwai wata alƙarya wadda ta kasance sana'arsu shine su kamun kifi. Sai ya kasance Allah ta'ala da ya tashi jarrabarsu domin ya tabbatar da zamantowarsu masu ɗa'a ko marasa ɗa'a, sai ya kasance ranar da aka haramta musu aiki ita ce ranar Asabar. A ranar kifi yakan zo ya kawo baje-baje a ruwan da suke so, amma ranar da ba Asabar ba kuma sai ka ga ƙarab kamar an gaya masa, saboda haka sai ya ƙi fitowa. To sai Allah ya yi haka ya dan ya jarraba su, ya ga cewa da gaske su masu yi masa da'a ne. Allah ta'ala ce was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri idh ya'duna fi as-sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsiqun. Allah ce ka tambaye su game da mutanen alƙarya waɗanda ta alƙarya da ta kasance kusa da teku, idh ya'duna fi sabti, lokacin da suke ƙetare iyaka dangane da sha'anin Asabar, idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, yayin da Kifayensu suke zuwa musu baje-baje ranar Asabar. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba Asabar ba kifayen sai su ki zuwa. Allah ce kazalika nabluhum, da haka ne muke jarrabar su, bima kanu yafsuquna, saboda yawan fasikancin su. Wato Allah ta'ala ya musu haka ba don komai ba saboda yawan fasikancin su da yawan kangarewar su. To wannan Imam al-Bukhari a cikin kitabinsa Al-Jami'u Sahih ya yi ma wannan aya babi, amma bai kawo wani abu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a ƙarƙashinta. Al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani a cikin littafinsa Al-Musannaf ya kawo hadisi zuwa ga Abdullahi dan Abbas, amma a sanadinsa akwai wani wanda yake mubhami ne, ba a ambaci kowane ne ba. Qatada an ruwaito da gare shi yana cewa su waɗannan ashabu sabti, mutanen Asabar ɗin nan, su ne mutanen Aila. Kuma waɗannan mutane sun kasance suna yin dabara, tunda an hana su yin su ranar Asabar, kuma ga shi kifi ya fi zuwa ranar Asabar, sai su sanya fatsarsu, su sa ainihin tarkon kamun kifinsu ranar Asabar, wato sai su sa ranar Juma'a da daddare, tunda ranar Juma'a an yarda su yi aiki a ciki, to da daddare sai kowa ya zo ya baza komarsa, ya baza abin nan ɗinsa, abin kamun kifinsa. Saboda haka ranar Asabar ba za a fito ba, amma kuma an ɗana wa kifi tarko. Saboda haka da kifaye sun zo sai su ta fafaɗawa a ciki, saboda haka sai su cika ba yadda su fita, sai ranar Lahadi su zo su tattara kayan su su tafi, wai sun yi wa Allah wayo. Saboda haka wai ba su yi ranar Asabar ba, ranar Juma'a suka sanya komarsu, ranar Lahadi suka ɗauke kayansu. To duk da haka an samu wasu masu hankali daga cikinsu waɗanda suka ce abin nan da kuke yi ba daidai ba ne, don haka ku daina. Suka gaya musu magana mai kaushin gaske domin su daina. Wasu suka ce a'a, yadda za a yi, kamar yadda Katada yake ba mu labarin abin, ce yadda za a yi mu dai ƙaurace musu. Saboda haka mu ƙaurace musu, mu bar su su zauna garinsu, ko da azaba ta zo da zama ita su kaɗai ta shafa, mu ban da mu. Saboda haka suka bar su da garinsu da ganuwarsu da ƙofar shiga garinsu, su ma waɗancan suka koma nasu gari. To wata rana da safe sai suka ga waɗannan masu su ranar Asabar ko masu dabara su yi su ranar Asabar amma da sunan Lahadi, sai suka ga ba su buɗe ƙofar ganuwarsu ba, ba su gansu ba. Sai aka ce to wani ya taka tsani ya leƙa. Saboda haka wani ya taka tsani yana leƙawa sai ya hango su sun zama birai. Suna ganin shi suka riƙa guduwa suna shiga wato ɗakunansu da gidaddajinsu. Saboda haka sai waɗannan waɗanda suka hana su suka riƙa ce musu alam na lakum alam nanhakum fayushiruna bi ru'usihim, ba mun gaya muku ba, ba mun hana ku ba. Saboda haka sai su riƙa gada kansu, eh gaskiya kun gaya mana, gaskiya kun gaya mana. Wannan shi ne abin da aka samu wato zuwa ga wani daga cikin tabi'ai wajen bayanin abin da ya faru ga wannan alƙarya. Ibnu Abi Hatim ya ruwaito a cikin tafsirinsa daga Mujahid daga Abdullahi dan Abbas, ya ce waɗannan mutane bayan an halaka su lam ya'ishu illa qalilan wa huliku, bayan an jirkita halittarsu sun zama birrai, ya ce ba su rayu ba sai in kwana kaɗan, daga nan Allah ya halaka su. Allah ta'ala ce faƙulna lahum kunu qiradatan khasi'ina, muka ce da su ku zama birai kuna ƙasƙantattu wulaƙantattu. A nan umarnin kunu al'amuru ne alkauni, idan ba a manta ba a karatunmu na Alfurqan baina auliya'ir Rahman wa auliya'ir Shaitan, Ibn Taymiyya ya gaya mana akwai al'amurul kauni, akwai al'amurul shar'i. To wani al'amurul kauni ne, al'amurul kauni alƙadari, kunu qiradatan, Allah ta'ala ya kaddara su kasance birai ne. Da dama daga cikin masana tafsiri sun tafi akan cewa Allah ta'ala ya jirkita jukkunan su ne suka koma na birai har tsawon kwana 3, daga nan Allah ta'ala ya halaka su. Hikima kuma wajen a jirkita su su zama birai, kamar yadda Malam Ibn Kathir yake faɗa a tafsirinsa, a jirkita su su koma birai saboda ayyukan da suke yi ayyuka ne wanda a zahiri sun yi kama da aikin gaskiya, wato a zahiri kamar ba masu laifi ba ne, amma a baɗini ba haka ba ne, masu laifi ne.
Saboda haka sai aka jirkita su, aka juyar da su, aka shafe su, suka koma birai, wanda biri halitta ce wacce ta yi kama da mutum a zahiri, amma kuma ba mutum ba ce. Saboda haka ya zama aljaza'u min jinsil amali, kamar yadda haka suka yi a wajen aikinsu, suna yin wani aiki a zahiri kamar gaskiya, amma a baɗininsa ba gaskiya ba ne. To da Allah ya tashi musu azaba, sai ya musu azaba irin wannan, gashi nan an mai da su wani abu kamar mutum, amma kuma ba mutum ba. Wannan shine abin da da dama daga cikin malaman tafsiri suka ambata, cewa an jirkita jukkunansu ne, an canza jukkunansu ne daga jiki na mutum ya koma jiki na biri. Amma an ruwaito daga Mujahid Ibnu Jabr, almajirin Abdullahi dan Abbas, yana da wata magana saɓanin maganar jumhur, wanda Ibn al-Munzir da Ibn Abi Hatim suka ruwaito a cikin littafansu na tafsiri daga Mujahid, yake cewa fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'ina, ya ce musikhat qulubuhum wa lam yumsakhu qiradatan. An shafe zukatansu ne, an juya zukatansu ne suka zama zukata irin na birai, wato suka zama masu ɗabi'a da halayya irin na biri, amma ba jikinsu aka canza ba. Ce wannan kamar misali ne da Allah ta'ala yake bayarwa, mathalul himari ga mathalul himari yahmilu asfara, ce kamar jaki ne da yake ɗauke da wagagen littattafai. Kaga Allah ya kwatanta Yahudawa da jaki, amma ba wai an mai da su da jikin jaki ba ne, sai dai tunaninsu da hankalinsu ya koma irin na jaki, wanda gashi yana ɗauke da kayan ilimi a bayansa, amma kuma ya fi kowace dabba daƙiƙanci da jahilci. To haka su ma Allah ya ba su tarin ilimi, amma ba mai amfani ba, ba wanda suke aiki da shi ba. Ce to ba juyar da su aka yi suka zama masu jikin jaki ba, halitta irin ta jaki, a'a, halayya su ce ta rikide ta koma ta jaki. Wannan shine abin da aka ruwaito Mujahid ya fassara juyawar ko juyarwar da aka yi musu, cewa juyarwa ce ta hali, juyarwa ce ta ma'ana, ba juya ba ce ta sura, ta hoto, ta kamanni. Kuma an samu wasu daga cikin masana tafsiri na baya-bayan nan, musamman na zamanin nan, waɗanda suka karkata zuwa ga maganar Mujahid, kamar irin su al'allama Ibnu Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir, kamar Duruza Muhammad Izzat a cikin littafinsa At-Tafsirul Hadith, hakanan Mustafa al-Maraghi a cikin tafsirinsa Tafsirul Maraghi, wanda a cikin wannan tafsiri ma har ya juyar da maganar Ibnu Kathir, ya canza mata kama. Ibnu Kathir yana tare da jumhurul mufassirin akan cewa an canza surar su ne da ma'anarsu, wato an canza musu gangar jikinsu, an kuma canza halinsu. To amma Maragi da ya tashi sai ya ɗauki maganar Ibnu Kathir sai ya haɗa ta da maganar Mujahid, sai ya ce duk a tafiya ɗaya suke, amma ba haka bane. Tare da cewa Ibnu Kathir ya yi doguwar magana a cikin tafsirinsa wajen warware maganar Mujahid, ya kawo dalilai daga Alkur'ani da sunna waɗanda suke nuna saɓanin abin da Mujahid ya tafi a kansa. Amma duk da haka wannan malami, ko da gangan ne ko sahau ne ko me ya faru dai ban sani ba, ya ɗauki maganar Ibnu Kathir ya haɗa ta da maganar Mujahid. Haka nan cikin waɗanda suka karkata zuwa ga wannan ra'ayi akwai wato ainihin Abu Zahra, Muhammad Abu Zahra, a cikin littafinsa Zuhratu Tafasir ko Zahratu Tafasir. Wannan magana ta Mujahid, malamai da yawa daga cikin masana tafsiri sun watsar da ita, ba su ɗauke ta a bakin komai ba. Daga cikinsu akwai Shaikhul Mufassirin Ibn Jarir Tabari, wanda yake cewa maganar Mujahid qaulun ne li zahiri ma yadullu alaihi alkitabu mukhalifun, ya saba wa zahirin abinda Alqur'ani yake nunawa. Ce Allah ta'ala ya ba mu labarin uquba iri-iri da yawa Banu Isra'il, ya gaya mana irin abubuwan da suka yi ta yi a Alƙur'ani, ya gaya mana sun ce arina Allah, arina Allah jahara, kuma Allah ta'ala ya kama su, fa akhadhatuhum sa'iqa, Allah ta'ala ya saukar musu da wato tsawa wacce ta halaka su. Allah ta'ala ya gaya mana sun bauta wa ɗan maraƙi, Allah ta'ala ce sai sun kashe kawunan su don ya zama tuba gare su. An umarce su da su shiga Baitul Maqdis, su shiga al'ardul muqaddasa, suka ce wa annabin su fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun. Allah ta'ala ya jarrabe su da atti, qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi, suka yi ta dirkaniya a cikin sahara shekara 40 ba su iya sanin inda suke ba.
To duk Allah ya ce, duk Allah ya ba mu wannan labarin. Saboda haka idan wani ya zo ya ce ya yarda da wani abu daga cikin wannan, bai yarda da wani abu daga cikin waɗannan abubuwan da aka labarta mana ba, meye bambancin sa da wanda shi zai ce ya yarda da sauran, bai yarda da an juyar da su sun zama ƙiradatan ba, sun zama birrai? Ce abinda za a ba ma wancan wanda zai yi inkarin wani abu daga cikin abubuwan can da aka ambata ansa, shine ansar da za a bawa wanda ya yi inkarin zaman su birrai. Ce saboda dukansu daga guri guda suka fito, dukkan su labari ne na Allah ta'ala. Da haka Ubangiji ta'ala ya sanya wannan ya zama wata uquba ce gare su. Za mu ga hatta manya-manyan mu'tazilawa waɗanda su suka saba su musunta irin waɗannan abubuwa, su yi musu tawili, za mu ga su ma sun sallama da wannan, sun sallama ma wannan. Za mu ga irin su Zamakhshari a tafsirinsa Al-Kashaf ya sallama cewa an juya jikinsu ne sun zama birrai. Haka nan za mu ga Aljahiz a cikin littafinsa Alhayawan, shi ma ya yarda da wannan, kuma ya yi dogon wato bayani akan ɗabi'ar biri da irin wasu halayya nashi. Shi yasa Ibnu Kathir yake cewa wasahihu annahu ma'nawiyyun suri, magana sahihiya shine wannan jirkitarwar da aka yi musu jirkitarwa ce wacce ta shafi ma'ana, wato ta shafi halayyar su kuma ta shafi gangar jikinsu. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa biran da muke gani a yau ‘ya'yan waɗancan birai ne da Allah ta'ala ya rikidar, waɗancan Yahudawa da ya rikidar da su, ‘ya'yansu ne yanzu muke gani, su ne biran da yanzu ake gani, su ne na gidan zu da sauran gurare. Abu Ishaq Zajjaj da Ibn al-Arabi suna daga cikin waɗanda suke da wannan ra'ayi, kuma hujjarsu shine hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abu Huraira, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: فقدت أمة من بني إسرائيل لا يدرى ما فعلت ولا أراها إلا الفأر، ألا ترونها إذا وضع لها ألبان الإبل لم تشربه وإذا وضع لها ألبان الشاء شربته. النبي صلى الله عليه وسلم يتي an nemi wata al'umma daga cikin Banu Isra'ila an rasa, ta ɓace ɓat, la yudra ma fa'alat, ba a san wani hali take ciki ba. Annabi ce wala uraha illa alfa'ar, ina zaton ita ce bera. Ala tarawnaha, ba ku ga beran nan ba, idza wudi'a laha albanul ibil, idan aka aje masa nonon shanu baya sha, amma aka aje masa nonon ƙananan dabbobi sai ya sha. Kuna tunawa Allah ta'ala ya haramta wa Yahudawa duk abin da ya danganci naman shanu da naman raƙuma. Wa alal ladhina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Saboda haka cikin abin da aka haramta musu hadda shan nonon su. To shi yasa sai yake ga to ɓeran nan daga cikinsu ne, saboda in an aje masa nonon shanu baya sha, amma ka masa nonon ƙaramar dabba zai sha. To suka ce to wannan ya nuna cewa waɗancan da aka rikidar ‘'ya'yansu ne, biran ma da aka rikidar waɗannan biran na yanzu duka ‘'ya'yansu ne. Abu Huraira ya gaya wa Ka'abul Ahbar wannan hadisin, sai Ka'ab ya ce anta sami'tahu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, da kunnanka ka ji wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Abu Huraira ya ce masa na'am. Ya sake cewa anta sami'tahu min Rasulillah, da kunnanka ka ji wannan daga manzon Allah? Abu Huraira ya sake ce masa na'am. Sake cewa anta sami'tahu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallama? Yace kai tsaya, a aqra'u at-taura, ka gani ina riƙe da at-taura ne da Bible a hannuna ina karanta. Sau haka tambayar ta yi masa yawa. Amma da dama daga cikin malamai sun tafi akan cewa waɗannan birai da muke gani ba su ne waɗancan da aka halakar ba, waɗancan da aka rikidar, kamar yadda muka ce ba su zauna ba sama da kwana uku, sama da kwana uku an halakar da su, don haka ba su da wani saura, ba su da wani magaji a bayansu, duk sun ƙare, babu su, ballantana a ce sun yi 'ya'ya.
Malamai da dama sun tafi zuwa ga wannan magana, sun kuma yi hujja da hadisin Muslim wanda Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ya jiyo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ciki Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allaha lam yaj'al li maskhin naslan wala aqiba wa qad kanat al-qiradatu wal khanaziru qabla dhalika. Wato Allah ta'ala bai sanya wa waɗanda aka shafe su aka canza musu halitta ba, Allah bai sanya musu ‘ya'ya ba ko waɗanda suka taho bayansu, wato bai sanya musu zurriya ba, Allah bai ba su hayayyafa ba, ba zan suna da baya ba. Ce kuma kafin a juyar da waɗannan su zama birrika, daman can akwai biri akwai alkhanzir. Saboda haka kaga ashe wannan biri da alhanzir dama yana nan, illa iyaka waɗannan Allah ya musu uquba ta wani ɗan takaitaccen lokaci ya jirkita halittar su zuwa ga wannan halitta mummuna saboda munin aikin su. Daga nan Allah ta'ala ya halaka su, ya halaka su. To ya za su yi da wancan hadisi na Abu Huraira? Suka ce wancan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi ne farkon al'amari da ijtihadin sa kafin a yi masa wahayi a sanar da shi, saboda daga baya aka yi masa wahayi cewa inna Allah lam yaj'al lil maskhi naslan wala aqiba, ya kuma faɗi haka cewa Allah bai aje musu, bai sanya musu zurriya ba. Suka ce kuma lafazin abin yana nuna haka, domin a ciki cewa la uraha, la uraha ai la azunnuha, la azunnuha, kaga wannan ya nuna ijtihadi ne ba wahayi ba, in wahayi ne ba zai kira shi zato ba. Don haka waɗannan birai ba su ne waɗancan ba. Allah ce faja'alnaha nakalan lima baina yadayha, sai muka sanya ta ta zan uquba ga abin da yake gaba gare ta da abin da yake bayanta. Sai muka sanya ta. Malamai sun yi saɓani wajen shi wannan lamiri na ha ja'alnaha yana komawa zuwa ga me? Wasu suka ce yana komawa zuwa ga wancan laifi da suka yi, wasu suka ce yana komawa zuwa ga ita kanta uqubar, faja'alnaha ai wannan uqubar muka sanya ta. Wasu suka ce yana komawa zuwa ga alƙaryar, muka sanya alƙaryar, wato mutanen alƙarya din, ko wannan al'umma da aka shafe halitta su ta koma ta birai, muka sanya su nakalan su zamo uquba ce. Annakal shine al'uqubatul galiza, wato tsatsaurar uquba, su zama darasi ga waɗanda za su biyo baya, su zama sun fahimci cewa saɓa wa Allah ba ƙaramin laifi ba ne da zai jawo Allah ta'ala yawan mutum irin wannan mummunar uquba. Saboda haka Allah ta'ala ya ce ya sanya wannan ya zama uquba lima baina yadaiha wa ma khalfaha. Lima baina yadaiha, yadaiha shi ma wannan damirin yana komawa ga me? Wasu malamai suka ce yana komawa zuwa ga almaskha din, kafin a shafe su, kafin wannan shafewar sun kasance masu zunubai ne. Wa ma khalfaha, da abin da yake bayanta, wato bayan an shafe su ayyukan da ake yi na zunubai, wannan uqubar ta zama darasi, sun haka a daina. Haka wasu malamai haka suka fassara waɗannan damirai, wanda Ibnu Atiya a cikin littafinsa Al-Muharrar Al-Wajiz yake cewa wannan magana ce mai kyau. An rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya fassara lima baina yadaiha cewa liman hadara ma'ahum, waɗanda suke tare da su, ya zamana wannan uquba izina ce gare su. Wa ma khalfaha shine man ya'tiya ba'dahum, wanda zai zo bayan su, shi ma ya ɗauki darasi daga wannan abin da ya faru. Shi yasa Allah ya ce wa mau'izatan lil muttaqin, kuma ta zamo wa'azi ga masu tsoron Allah. An keɓance masu tsoron Allah da ambato, duk da cewa wa'azin nan ga duniya ne duka, ba ga masu tsoron Allah kaɗai ba, saboda masu tsoron Allah su za su fi kowa ɗaukan darasi daga cikin wannan abin da aka ambata. Mara tsoron Allah zai ji amma zai yi kunnen uwar shegu. Ibnu Atiya kuma ya ce almuttaquna ɗin nan ana nufin dukkan wani mai tsoron Allah daga kowace al'umma yake, ba wai daga cikin al'ummar Banu Isra'ila kaɗai ba. Ko ina aka sami mai tsoron Allah ya ji wannan abin da ya faru ɗin nan, zai zama masa darasi, zai zama masa wa'azi. Wasu suka ce wa mau'izatan lil muttaqina ay li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, ya zama wa'azi ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama su kiyaye karya dokar Allah. Idan ba haka ba, abin da ya sami waɗancan na uƙubar Allah Ko da Allah ta'ala bai musu irin yadda ya yi ma waɗancan ba ta hanyar ya mai da jikunansu irin na birrai, to zai yi masu wata uƙubar da ta yi kama da wannan ko tafi wannan tsanani. To ku duba ya jama'a, wannan fa Asabar ce aka ce kar su fita su yi su, kar su yi aiki, suka je suka yi aiki, Allah ya musu haka. Kuma ya ce wannan darasi ne ga su da kuma 'yan baya. To ina ga abin da ake yi yanzu? Na san wasunku sun ji a garin Kano a jiya ko shekaran jiya, wani da sunan soyayya ga shehi yana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya gama duk abin da zai faɗa na keta alfarmar tauhidi da tabbatar da aƙidar wahdatul wujud, aƙidar da tafi aƙidar Yahudu da Nasara kafirci, bayan duk ya gama wannan sai ya rufe maganarsa da wata mummunar magana da ba za ta faɗi ba. Lafazin da zai yi amfani da shi ba kowa ne zai iya faɗarsa ba. Ya ce zai taka wuyan manzon Allah. To shi ba ma haka, shi bai ma ce manzon Allah ko annabi ba, sunansa ya kirawo ƙarara, ya ce in dai zai dawo bai bi abin da suke kai ba sai sun taka wuyansa. A cikin gari, a cikin wannan gari namu na Kano, ni na tabbata da wani wanda ba musulmi ba ne ya wannan magana, da yanzu ana na an cika garin nan ana ta zanga-zanga, ana ta ƙone-ƙone, a ce ya zagi manzan Allah. Me yayi? A ce ya zagi manzan Allah. Wani da zato ma an bi shi an ce ya zagi manzan Allah. Amma wannan ƙarara har bugar ƙirji yake yana cewa a ɗauka da bidiyo, a ɗauka a kaset, a yaɗa. Sun daina jin kunyar kowa, sun daina ganin mutuncin kowa, saboda babu wanda za su ga mutunci sai shehi. Idan dattawansu suna ganin mutuncin farin gashinsu, ya ce idan dattawansu suna ganin mutuncin farin gashinsu, suna ganin mutuncin rawaninsu da huɗubarsu, suna ganin mutuncin maƙotansu da wanda suke zaune da su, to su ba sa ganin mutuncin kowa sai wanda yake tare da shehi. Ba sai na faɗi sunan shi ba, duk kowa ya san wani shehi nake nufi. To abin da zan ce a nan kuma na sha faɗa, illa iyaka dai munasaba ta samu maimaita. Babu shakka duk sanda za a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko a taɓa addininsa ko sunnarsa, zuciyar masoyi za ta sosu, zai ji ba daɗi, zai ji ƙuna. To sai dai mun san komai na Allah yana da hikima. Allah ta'ala baya sharri tsantsa, wal sharru laysa ilai, wal sharru laysa ilai, haka annabi ya ce. Haka akwai hikima a ciki. Abinda muka daɗe muna faɗa, muna karantarwa, muna ta yayatawa a duk majalisanmu shekara da shekaru, na cewa wannan hanyar da suke bi ba hanyar Allah ba ce. Wanda duk yake bin wannan hanyar to sun yi bankwana da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi hannun riga da ita. Kuma muna faɗa cewa waɗansu abubuwa irin waɗannan da waɗanda suke masu muni fiye da waɗannan an dankare a cikin littafansu, an ce sirri ne ka a fito da shi. Mu mun fito mun karanta, wasu jahilai da ba su sani ba suna ga kamar kawai wani tada ƙura ce muke a iska, wani ma yana ganin kamar sharri muke musu, wani yana ganin kawai ana so a kawo rashin haɗin kai, musamman irin jahilan 'yan boko wanda ba san komai a addini ba. Ce kawai ana zaune lafiya sai ku kawo rigima, wanda abu ne yana nan dankare fal a cikin littafansu. Kuma na faɗa wannan abin da su waɗannan suke faɗa, waɗanda suke kiran kansu 'yan haƙiƙa, abu ne wanda shi wanda suke faɗa a kansa ɗin shi ya koyar da su haka. Ko su manyan shehunan ba su fito sun faɗa ba, wannan shi ne abin da yake rubuce a cikin littattafansa da waƙe-waƙensa. Abin da ya ta faɗa kenan. Su waɗannan zamananci suka yi, ana zamanin dimokuraɗiyya da 'yancin ɗan adam da 'yancin faɗar albarkacin baki, freedom of speech ko? To su suna cikin wannan zamani. Wannan shi ne zai sa su za su fito su faɗa. In an yi magana sai constitution ai bai hana su ba, ai ba su ce a daki wani ba, ba su ce a maru wani ba, ba su taɓa kayan kowa ba.
Suna da dama su yi addininsu. Su waɗancan suna jin tsoro, amma maganar haka take a cikin tafiyar, ba wai su suka ƙirƙiro ta ba. Mun faɗi wannan, su manyan shehuna in sun ce ƙarya ne su fito su ce wannan maganar ƙarya ce, kuma duk wanda ya faɗi wannan maganar su faɗi hukuncinsa a musulunci, sai mu san kanwa za mu aje hukuncin. Su faɗa hukuncin wanda zai faɗi irin waɗannan maganganu. Zan karanta muku kaɗan daga cikin maganganunsu. Ba zan faɗi suna ba, amma kuma kun san da wane ne. A littafinsa Asirul Akbar, kai daga jin sunan littafin Asirul Akbar, babban sirri, wa Nurul Abhar, a ciki yake cewa wal jazbu huwa al wusulu wal fana'u wal fatu. Jazaba shine kai wusuli, kai fana'i, ka kai ka samu fatahi. Yace tahqiquhu, ya zai tabbatar da wannan abu yake, anna Allah azza wa jalla ma hajabahu anil murid wujudu mawjudin ma'ahu. Allah ta'ala ba wani abin da ya hana mai neman sa ya kai gare shi, wani abu samamme wanda shine ya hana mai neman sa ya kai gare shi, wato babu wani samamme da ya hana ka ga Allah. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabiran, ya ce Allah ya ɗaukaka gabarin haka a ce wani maujudi ya yi wa Allah shamaki. Bal ma hajabahu illa tawahhumu wujudi mawjudin ma'ahu. Shi ba abin da ya wato ya katange ka kasa ganin Allah sai zaton da kake yi akwai wani samamme tare da shi. Kun gane abin da yake nufi? Abin da ya hana ka ga Allah, ka yadda akwai wani samamme tare da shi, ka yadda babu wani samamme sai Allah. Saboda ka duk wani abin da kake ganin akwai shi to Allah ne. In ka cire wannan tunanin to ka ga Allah. Sai ya ce fa'iza arada Allah istifa abdihi, idan Allah ya so ya zaɓi bawansa, sai ya addu'a, ya ce Allah ya sa su cikin zaɓaɓɓi, wato waɗanda su ma za su kai ga wannan. Ya ce rafa anhu zalika tawahumi, sai ya ɗauke masa wannan tunanin. Fala yara shay'an yahjubuhu anil haqq, ya ce daga lokacin babu abin da zai gani wanda zai hana shi ganin Allah. Bal la yara shay'an, kai ba abin da ba zai gani, ba zai ga komai ba sai me? Sai Allah. Yace wa zalika fana'un fi mahwin, ya ce to wannan shine fana'i fi mahwi, an yi mahawin komai, duk wani abin da kake gani an shafe shi, babu shi. Sai kawo aya wai dan ka yadda, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Kai ka san inda ayat ta nufa. Yace fahina idhin yatihu sarihul haqq, ya ce to daga nan gaskiya baro baro za ta zo masa. Fala yara wujudan illa Allah, ba zai ga wata samuwa ba sai Allah. Wala yara nafsahu, kai ba zai ga kansa ba ma. Wala siwahu, ba zai ga waninsa ba. Wala yara fana'uhu, ba zai ga karewarsa ba. Bal la yara illa huwa Allahu ahadu. Saboda haka komai ya kalla Allah ya kalla kawai. Saboda haka zai ce shi Allah ne, wani Allah ne, wancan Allah ne, wannan kututture Allah ne, wannan itace Allah ne, wancan dutse Allah ne, komai. Saboda babu abin da zai gani sai Allah, shi ma ba zai ga kansa ba. Ya ce wayara an la ƙauna wala athara wala fi'ila wala isma wala sifata. Zai ga babu wani kauni, babu wani kasantacci, babu wani alama, babu wani aiki, babu wani suna, babu wata sifa. Fa huwa akmalu hijabin an wujudi mawjudin, fa huwa akmalu hijabin an wujudi mawjudin siwa wujudil haqqi. Saboda haka babu wani hijabi da zai kare ka ka kasa ganin Allah, saboda komai ka gani shine. To ya ce a wannan in ya kai wannan mataki, wa fi hadha al-maqam, ya ce in ya kai wannan matsayi, ya ƙulu, sai ya riƙa cewa ana Allahu la ilaha illa ana wahadi. Zai ce shine Allah, babu wani Allah sai shi kadai. Bal la ilaha illallah, bal babu la ilaha illallah. Wa huwa min ghairi hululin wala ittihad, kuma ba wai yana nufin Allah ne ya sauka jikinsa ba ko shi da Allah suka haɗe, a'a, yana nufin kawai shine Allah. Kaga ya fi na nasara, su ba ya ma wuce hululi, shi ba wai hululi ko Allah ya sauka jikin Yesu, Yesu ya zama Allah ko Yesu dan, a'a, Allah ne da kansa kawai. Wannan yana cikin Sirrul Akbari. Haka nan in ka koma littafin sa Kashiful Ilbas, Kashiful Ilbas, shafi na 153 Zuwa 154 yana magana akan ganin Allah ta'ala. Sai ya ce wa hadhihi ar-ru'ya allati tanaza'a al-ulama fiha fi imkaniha wa adam imkaniha. Yace wannan ganin wanda malamai suka yi saɓani a kansa, zai faru ko ba zai faru ba. Kun san a musulunci akwai saɓani, za a ga Allah a lahira ko ba za a gani ba. Ahlus sunna sun tabbatar, mu'tazila sun kore. Yace to wannan ganin ba shine ganin da masu fana'i suke da'awa ba, ba shi ake magana ba. Yace laysat hiya ar-ru'yatu allati yad'iha ahlul fana'i fi dhati al-haqqi jalla wa ala, fa inna ru'yatahum laysat bil Basri wala bil qalbi. Yace su ganin su da suke wa Allah ba da ido ba ne, ba da zuciya ba, bal bi ainil haqqi jalla wa ala, da ainihin gaskiya din ne. Wato abin da yake ainul haqqi yana nufin shi shine Allah, ba wani zai kalla ba ya ce ya ga Allah. Yanzu kaga ita waccan maganar da ake yi ta ganin Allah, wanda mu Ahlus sunna muka ce a lahira mu'minai za su ga Allah, wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nadira. Kaga ai akwai bawa, akwai kuma wanda zai gani, shine mahaliccinsa. Yace to wannan ba ita bace, wancan ai bawa ne zai ga Allah, wannan shi zai ga kansa. Wa hadhihi al-ayn tara min haythu la ru'yata wala ra'in. Wannan idan ita tana gani inda babu gani babu mai ganin. Saboda babu gani, ba maganar gani ake ba, ba maganar wanda yake gani da wanda ake gani ake ba. A'a, shi shine. Ka ce kaga kanka, ai kai kai ne. Sannan sai kawo wata waƙa wadda ya hujja da ita, wanda yake cewa wani arifi ne yake faɗatta, wai wani masanin Allah ne yake faɗatta. Yace Allahu qul wa dharil wujuda wa ma hawa in kunta murtadan buluga kamali, fal ghayru duna Allah in haqqaqtahu adamun ala at-tafsil wal ijmali, wa alam bi annaka wal awalima kullaha lawlahu fi mahwin wa fi mihlali, man la wujuda li dhatihi min dhatihi fa wujuduhu lawlahu aynu muhali, فالعارفون فنوا بأن لم يشهدوا شيئا سوى المتكبر المتعالي. Wannan waƙen yana ji da su don ya rubuta ma wani almajirinsa, kamar yadda yake cikin littafinsa Ziyadatul Jawahir, shafi na 27, cewa waƙen nan ya ɗauke su da mahimmanci kuma ya tsaya ya riƙa karanta su, yana tadabburin su, yana fahimta abin da suka sa gaba. Ya ce Allah ka ce Allah wa zaril wujuda wa ma hawa, ka bar samuwa da abin da ta tattara, in kunta murtadan buluga kamali, in har kana neman ka kai mataki na kamala. Fal ghairu duna Allah, wani a ce akwai wani ba Allah ba, in haqqaqtahu, in ka tsaya ka tabbatar da wannan, kai bincike na haƙiƙa, adamun, to wannan babu ne. A ce akwai wani ba Allah ba, to wannan wani din babu ne. Saboda haka kaga komai Allah ne. Ya ce wa'alam bi annaka wal awalima kullaha, ka sani da kai da duniya duka da dukkan wani alam, laulahu fi mahwin wa fi mihlali, ba dan shi yayi tajalli tare da kai ba, to da wannan duk gaba ɗaya da shafaffu ne. Saboda haka tunda kaga har kaga akwai samuwar ka, to a samuwar Allah kake samuwa. Saboda haka ba kai, inda babu Allah tare da kai, to kai ma da ba kai. Yace man la wujuda li zatihi min zatihi fa wujuduhu laulahu ainu muhali. Shine maganar, in babu Allah cikin zatinsa, to shi da babu duk ɗaya ne. Ce fal'arifuna fanau, ce masana Allah sun ƙare, sun yi fana'i, bi allam yashhadu shay'an, ba su ga kowa ba, ba su ga komai ba, sai wal mutakabbir al muta'ali, sai Allah kaɗai suka gani. A haka nan ya ci gaba da irin kawo waɗannan baituttuka waɗanda ko aƙidar Fir'auna ba ta kai haka ba. Ya kuma ce duk wanda bai wannan, ya kira wannan da cewa shine at-tauhid, tauhidul khas, tauhidi na musamman. Duk wanda bai yarda da wannan ba, to ba shi da tauhidi na musamman. Yace wa gairu zalika min ibaratil qaumi allati madaduha tayyaru bahri tauhidil khas. Ya kira abin, ya ce wannan inda suke samo shi, suna samo shi ne daga tauhidi na musamman, suna samo shi ne da musamman. Yace fal munkiru alaihim, duk wanda yake musu inkari, ya ce bai yarda da abin nan da suke faɗa ba, fi dalalin ba'id, yana cikin bata mai nisa, wa huwa mahrum. Allah ka ƙara nisantar da mu daga wannan bata. A wani guri Yana maganar tajalli a cikin littafinsa Jawahirur Rasail, juz'i na 1, shafi na 116, ya ce tajalli uku ne: akwai ƙarami, akwai na tsakiya, akwai babba. Akwai tajalli ƙarami, shine awwalu ma yatara'a lil murid al mushrif ala al wusul, yushahidu al wujud al majazi ayna al wujud al haqiqi, ra'a at tajalli fil mir'ati wa lam yushahid al mir'ata wat tajalli fiha. Yace shine wanda ya fara yin ya ɗan tinkari wusuli amma bai yi ba, to zai riƙa ganin samu wannan ta majazi wacce ba haƙiƙa ba, zai riƙa ganin kamar ita ce ta haƙiƙan. Yace to wannan ya ga tajalli a madibi amma bai ga madubin ba, bai ga tajallin da ke cikinsa ba. Ya ce na uku kuma, fana'i na uku shine wanda arifuna na tsakiya kai, ya ce shine wanda masana suke ganin shi bayan sahawi, bayan sun farfado daga tajallinsu, wa yushahiduna al-haqqa fi suratin mustahila, amma za su ga Allah ta'ala cikin wata surar da ba za ta yiwu ba. Wanda ya kawo magana Ibn al-Farid, wanda ya shahara cikin wannan aqida ta wahdatul wujud. Ibn al-Farid yake cewa wa iyyaka wal i'rada an kulli suratin mumawwahatin aw halatin mustahilatin. Iyyaka, iyyaka, ina gargadinka, ina jan kunnanka, kakka bijire ma kowace irin sura ka gani, kowace irin gangar jiki ko hoto ka gani mummuna, ka ce ba ka ki cewa Allah ne. Wai yana gargadinka, kakka ga wata mummunar halitta ko wata mummunar sura ka ƙi yadda cewa ita Allah ce, yana maka wannan gargaɗin. Ya ce to na uku kuma, ya ce wai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a daren Isra'i, ya ga Allah fi surati shabbin amran. Wani hadisi ne na ƙarya kamar yadda Imam Subki yake faɗa, amma yana yawo a bakin su. Ƙarya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma yana yawo a bakin su cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya Isra'i ya ga Allah a cikin kamannin wani saurayi mara gemu wanda gashi bai fito a fuskarsa ba. Ta'ala Allahu amma yaquluna. Haka nan a wani gurin yake cewa a cikin littafin nashi Jawahirur Rasail, juz'i na 1, shafi na 120, ina faɗar shafi dan masu shi su je su duba, kuma a zo in ba daidai na fassara ba a fassara daidai. Ka san wasu su ce ai baka jin, baka gane yaren sufayen. Wanda ni dai a yanzu ba na jin akwai wani larabci a duniya da ba zan gane shi ba. Wa qala aidan, haka nan ya ce bal rubbama yakunu rabbul alamin fi sifati rajulin. Haka yake cewa bal rubbama yakunu rabbul alamin fi sifati rajulin, shi Allah yana iya zuwa a sifar mutum. Har ila yau a wani gurin yake cewa alfana'u thalatha, fana'i uku ne: akwai fana'i cikin ayyuka, akwai fana'i cikin sifofi, akwai fana'i cikin zati. Yace fana'i cikin ayyuka da yawa daga cikin muminai na kaiwa ga wannan mataki, shine kasancewa la fa'ila illa Allah. Kaga ita ma wannan mummunar aqida ce, tunda daga nan ne ake farawa. Ya ce da yawa daga cikin muminai, mu za mu ce muminai wanda suka yi imani da aqidarsa, wai suna kaiwa ga wannan mataki, shine ka fahimci cewa babu mai aiki sai Allah. Saboda haka kenan duk abin da ka yi kawai Allah ne ya yi. Don haka za su sha giya, za su yi sata, za su ci kuɗin haram, duk abin da ka san an hana sai su ce ba su suke yi ba, Allah ne yake yi. Shine wanda suke cewa shuhudul haqiqa ko shuhudul qadar. Mun sha karanta shi ga littattafan da muka karantar a nan. Yace to wannan shine shuhudul af'ali. Yace akwai shuhudul sifati. Shuhudul sifati shine lokacin da zaka san cewa, ya ce fa idza faniya fi sifati taraqqa min hadha al-maqami aidan wa sifatullahi ma'rufatun indana. Yace sifofin Allah sanannu ne a gurin mu, al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basar wal kalam. Yace to na'am, Allah qudrata illa Allah, illa lillah, kace babu wata kudura sai ta Allah, babu wata irada sai ta Allah, babu wata rayuwa sai ta Allah, babu wani ilimi sai na Allah. Ka korewa kake yi, kana ga kamar kana Fito da tauhidi ne, amma abin da kake yi kana kore duk wani samamme ne da yake da wannan sifa sai Allah. Ya ce to in ka kai ga wannan, ka kai ga tauhidi na sifat, fana'i na sifati, sai kuma fana'i na zati. Ya ce ya zahabu anhu kullul ashiya'i, komai zai tafi gabarinsa, hatta la yabqa illa Allah, ba abin da zai gani sai Allah. Ya ƙulo lisanu halihi, to lisanin halinsa zai riƙa cewa falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu fama thamma mawsulun wa ma thamma ba'inu. In ya kai ga wannan mataki ya ce to babu kuma wani abu sai Allah, babu ko wani abu sai shi, fama thamma mawsulun, babu wani abu a haɗe, babu wani abu a rabe, saboda haka babu wata haɗuwa, babu wata rabuwa, duk abu ɗaya ne. Sannan ya ce to wannan shine tauhidi, don ya ce sun ce tauhidi akwai ɓawo, shine ƙishiru, shine na awamu irin namu da muka ce Allah ɗaya ne kuma babu wani abin da yake kama da shi, wannan ɓawon tauhidi ne. To kaga wannan shine na annabawa duka. Suka ce akwai lubbu, akwai ƙwarar tauhidin, sannan akwai lubbun lubbi. Saboda haka suka ce la ilaha illallah tana da kishirun, tana da lubbun, tana da lubbun lubbi, haka yake a ciki. Ya ce to tauhidin gama gari shine la ilaha illallah, ce shi Allah ya zo da shi alqur'ani la ilaha illa huwa, yace wannan tauhidin gama gari ne. Wa hadha fi haqqi man gaba anillahi tabaraka wa ta'ala, wanda ya faku gabarin ganin Allah shi yake cewa la ilaha illallah ko la ilaha illa huwa, li'anna Allah ta'ala laysa bigaibin, don Allah ba mai fakuwa bane, bal al-ga'ibu anta faqat, kai ne ka faku, amma Allah shi yana nan. Suka ce wa idza dawama saira, idan ya ci gaba da tafiya, wa qasada Allah tabaraka wa ta'ala yasilu ila maqamil huduri ma Allah fa yukhatibuhu. In ya ci gaba da yin gaba, yayi gaba gaba gaba, sai ya kai muƙamin halartowa gaban halalar Allah, sai ya ga Allah, sai ya masa magana kai tsaye kamar yadda yake magana da shi a sallah, ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To waye anan ya kai matsayin la ilaha illa anta. Yace to idan ya ci gaba da tafiya, yayi tafiya yayi tafiya, zai kai ga fana'iz zati, la yara zarra illa la ilaha illa anta, ko komayya ba zai gani ba illa la ilaha illa ana. Yace to wannan shine, yace wal insanu gharibun alaihi an yasma akahu, yace abin mamaki dan adam ko mutum zai ji dan uwansa yana cewa la ilaha illa ana, sai ya zaci cewa wannan mutum yana da awar allantaka ne ga kansa. Yace inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat, Allah ne yake magana akan harshensa. Wa huwa yasma'u an-nutqa ma tasma'uhu minhu, shi ma haka yake ji, wai mai faɗar la ilaha illa ana din shi ma maganar yake ji ba shi yake faɗa ba. To yace wannan shine tauhidi. Akwai inda ma yace shi wannan tauhidin shi kansa wannan adnal maqamati ne fi tariqa, shine mafi kankancin matsayi da zaka taka. Shi wannan shi kansa shine mafi kankancin matsayi da zaka taka. Wato abin mamaki a cikin Sirrul Akbar shi karan kansa yana cewa wanda ya kai ga wannan mataki a shari'a kafiri ne, a hakika yake musulmi, a hakika yake mumini. Amma a shari'a in aka bi doron Alkur'ani da sunna da maganganun malaman fiqh a kafiri yake. To mu muna nan kan maganganun shari'a din. A ciki yake cewa wa sahibu hadha al-maqami kafirun shar'an linafihi al-asma'a was sifati wa qatlihi al-anbiya wa huwa al-mu'minu haqiqatan. Yace mai wannan makamin, yace a shari'a kafiri ne domin ya kore sunayen Allah da sifofinsa kuma ya halatta kashe annabawa. Yace amma shine mumini na haqiqa, li'annahu athbataha haqiqatan, domin shi ya tabbatar da haqiqar. Wa qatluhu al-anbiya qatlun bil haqqi, da zai kashe annabawa ya kashe su da gaskiya, la bi ghairi al-haqqi. To kaga wanda zai ce zai taka wuyan manzon Allah, gashi nan shi shehin ya ce ko kashe su yayi da gaskiya ya kashe su. To kaga wannan abin ina zaka me zaka abin da maganganun suna da yawa, kuma naga Malam Musa yana daga min hannu, amma wallahi abin da yawa. Wannan tsuntsuntowa nake yi, kai ba za a ci gaba, ya isa. Wato shi da kansa a Sirrul Akbari yake cewa wa hadhal maqam Azimul gharari li'anna ghararahu ala al-aqaid a'zamu ma lam yalqa ayna ar-rahmati fa fihi ma yuhawwidu wa yunassiru wa yumajjisu falidhalika sahibuhu la yufariqu ash-shaykh al-arif al-kamila. Ka duba maganar da yake faɗa, yace wannan makamin yana da girman garari, yana da girman haɗari bisa ga aƙidu. Yace matuƙar mutum bai haɗu da ainihin rahama ba. Yace a cikin wannan mukami mutum zai iya zama ba Yahudi, zai iya zama ba Nasari, zai iya zama majusu, pagan. Yace saboda haka dole ne wanda ya kai ga yake wannan mataki ya riƙa lizimta shehi arifi kamili. To ban san ko Yahudu da Nasara aka jingina musu wannan aƙidar an zalunce su, dan su ba su ce kowa Allah bane. Su sun tsakaita abubuwan su, qalatul yahudu Uzairu ibn Allah, su dan ma suka ce, waɗancan suka ce salisu salasa, inna Allah huwal masih. Amma ba su duba ka suka nuna ka, suka nuna jaki, suka nuna kare, suka nuna biri, suka ce don Allah ne, ba su yi haka ba. Ashe kaga ko su aka gaya ma waɗannan aƙida za su ce subhanallahi, ba aƙidar mu bace. To abinda zan rufe da shi, wato shi wannan shehi ya tarbiyanci almajiransa bisa ga wannan mummunar aƙida da yake kira tauhidul khas, amma yana hana su su riƙa bayyana wannan gaban mahajubai. Yana cewa kada su faɗa gaban mahajubai. Su waye mahajubai? Mu da muka yadda da tauhidin Allah, muka yadda da abin da annabi ya zo da shi, to mu mahajubai ne, a daina faɗar wannan a gabanmu. Daga cikin wasiyarsa yake cewa wa usi kulla man shamma ra'ihati tauhidil khas, ina wasiya ga duk wanda ya shaƙi ƙanshin tauhidin nan na musamman, bi idamati samti, ya kame bakinsa, wal itizali min majalisil ammatil awami, ya ƙaurace wa majalisai na gama gari waɗanda ba su san komai ba, allati lam tajtami li ta'ati llahi, gurin da ba su haɗu dan Allah ba, wanda duk ba su faɗi wannan ba, kaga wai ba su haɗu dan Allah ba, ba su haɗu bisa da'ar Allah ba. La siyama takallumu fi tauhidi wal asrari amamahu, musamman kace zaka yi magana tauhidi da sirri a gaban su, kaga ba tauhidin annabi bane. Tauhidin annabi yaya tashi ake. Annabi cewa Abu Mu'az ibn Jabal ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadata an la ilaha illallah, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi an yuwahhidu Allah. Wannan shine abin da aka ce farko ma da zaka yi da'awa akan sa, amma aka ce wannan ka guji bayyana shi. Yace wa'lamu, ku sani, anna kashfa al-asrar rububiyyati bayna al-mahjubina ashaddu inda Allah min al-harami. Ce bayyana asirai irin wannan gaba ga mahajubai ya fi haram tsanani. Ka duba wai to matsalar shi ya hana su su bayyana. Tun a lokacin da ba sa bayyanawa, su Malam Abubakar Gumi sun yi ta fitowa suna faɗa. To kuma an samu wasu 'yan taratsi da suka yi watsi da wasiyar tashi. Wai sai ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kamar manzo Allah ne ya koyar da wannan, ku yi koyi da shi kuma ku koyi. Wa fi shaykhikum dash dash dash, ba sai na faɗi shehin ba. Ya ce fa innahu kana katuman lissirri, shi shehin mu yana nufin babban, ya ce shi ma mai ɓoye sirrin nan ne. Wa kana yunshidu kasiran, yana ma waƙe sautari yana cewa asirru indi fi baitin lahu ghalaqun da'at mafatihuhu wal babu makfulu la yaktumu sirra illa kullu dhi thiqatin was sirru inda li'amin nasi mabdhulu. Yace sirri a gurina yana cikin wani gida da yake garkame da makulli, kuma makullan sun ɓace, ƙofar kuma a rufe. Ya ce babu wani wanda yake ɓoye sirri sai amintacce. Ya ce waɗanda suke mutanen banza suke fitowa su faɗi sirrin. Ya ce wa ma sami minni ahadun ma yadulluhu ala anna indi ilman khasan min sa'ir ahibba'i. Yake gaya wa almajiransa, ya ce ba kowa ne na yadda ya san wannan sirrin da yake gurina ba, in ji shi shehin. Ya ce wannan sirrin masoyana ma ban sanar da su ba, waje rani maƙotana ma ban sanar da su ba, hatta ata amurullahi, har al'amarin Allah ta'ala ya zo, wa ahmaduhu wa ashkuruhu ala zalika. Ya ce ina yi wa Allah godiya akan wannan. To amma duk da ya ce a ɓoye, ba su ɓoye ba. Akwai maganganu da ya ta yi da waƙe-waƙensa wani lokaci idan ya Ya wato mamma ko irin waɗannan maganganu, sai ya ce a cikin waƙarsa, akwai wata waƙarsa wacce take cikin Diwanu Awsaqil Ura, shafi na 108 a cikin majmu'ar dawawin nashi, bayan ya kawo ayar cewa ya rantse da Allah, halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'ada wal aksu fi hali bughdiya wa qad alima al aqwamu anni khadimuhu فوصل حبيب الله يلفى بوصليه وما قلت قولي شاطحا متبجحا وما مسني سكر يغيب أقليه. Idan da za wanda zai saurari wannan kilif din da yake yawo, shi wannan da yake zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ciki ya jawo wannan baitin. A baitin ƙarshen baitin, a cikin baitukan yake cewa ya rantse da Allah babu mai son shi sai dan aljanna, yace kuma babu mai kin shi sai dan wuta. To yace wa ma qultu qawli, yace kuma ba za ka sadu da manzo Allah ba sai ka hada ta hanyarsa, sai ka riƙe igiyarsa. Yace wa ma qultu qawli shatihan, ba wai cika baki nake ba wannan maganar da nake yi, ba wai cika baki ne yasa nake faɗar wannan magana ba. Wa ma masani sukurun, ba giya na sha hankali na ya tafi ba, ina cikakken hankali nake faɗa. To ba gara wanda ya sha giya ba. Allah ya sauke. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع